Wai shin me yasa ake samun tsaikon zartar da hukuncin kisa ko da kuwa an ƙarƙare shari'ar kwata-kwata? A halin yanzu babu cikakken bayani kan adadin mutanen da aka yanke ma hukuncin kisa a jihohin arewacin ƙasar nan. Duk da haka, rahotanni sun nuna cewa akwai fursunoni fiye da 3,200 da suke jira a zartar musu da hukuncin kisa. A shekarar 2024, gwamnatin tarayya ta gurfanar da 'yan ta'adda sama da 325, inda wasu daga cikinsu aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 70 a kurkuku. Rahotanni sun nuna cewa aiwatar da wannan hukunci ya ragu a Najeriya. A nan Najeriya ana samun tsaiko wajen aiwatar da hukuncin kisa duk da cewa kotu ta riga ta yanke hukunci. Ga wasu daga cikin manyan dalilan da ke haifar da wannan tsaiko: Gwamnoni ba sa sa hannu, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, shari'o'in da ke ɗaukar dogon lokaci, yawaitar aiwatar da afuwa, ra'ayin jama'a da matsin lamba, matsalolin tsarin shari'a da kurkuku. Ko da yake dokoki sun tanaji hukuncin kisa a Najeriya, sai dai hanyoyin aiwatar da su na da sarƙaƙƙiya sosai. Kawo yanzu, gwamnonin jihohi da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suna taka rawa wajen rage ko yawaitar aiwatar da wannan hukunci. Nafisat Awal, Dimokuraɗiyya TV.